So mataki na biyu a nan, sai ka zo ka shiga kan, bayan ka cika bayanan su BVN ɗinka, sai ka zo ka under your personal information. So personal information sai ka shiga. In ka shiga personal information, kun ga inda aka sa su gender da sauransu. Wato nan na ɗaya za ka yi taking ɗin selfie, wato ka ɗaura hotonka na selfie. Za ka danna kan take selfie, ka ɗauki hotonka haka sai ka saka. Sannan nan wajen akwai gender, kai namiji ne sai ka danna na farko. Ke mace ne sai ki danna na biyu. So kowanne dai a ciki kun gansu guda biyu na farko nan. Sannan nan mother's maiden name. Mother's maiden name abin da yake nufi shine, mutanen mu da yawa muna kasa gane wannan abun. Maiden name, mother's maiden name abin da yake nufi shine wato sunan kakanka namiji ta wajen mahaifi, oh, ta wajen mahaifiya. Misali sunan kakanka, mahaifiyarka me sunan babanta? To wannan sunan baban nata nan shine maiden name ɗin nan. Misali nawa Adam ne, sai in sa Adam. Gane? Wannan shine maiden name ɗina. Sunan kakana ta wajen mahaifiya, wato mahaifin baban mahaifiyata wanda ya haifi mamana. To haka ne sunan shi, to haka za ka saka a nan. Shine abin da maiden name ɗin yake nufi. Sannan sai residential address, residential address ɗinka kaza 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 whatever sai ka saka a nan. Wato address ɗin inda kake. Misali number kaza, misali number, let's say number 238, kawai sakawa zan yi. Misali 234, let's say for example tunda a Kano nake, misali sai in ce Hotoro. Hotoro, just example, near, let's say kusa da kenan ko NNPC depot. Kun ga misali na saka haka shine address ɗina. To sai na zo nan wajen country sai na saka misali gashi nan kun ga ya kawo Najeriya a farko, sai in sa Najeriya. Sannan state of resident, wane state ne? Shi ma sai ka yi selection, tunda nawa Kano ne sai na sa Kano. Sannan city of resident, wato garin da kake zama ɗin, shi ma dai sai in sake sa Kano. Sannan local government of resident, ni ba ɗan Kano bane, ni ban ma san shi Hotoro a wane local government yake ba. But I think it's either Kano Municipal ko kuma Nasarawa. So it should fall within one of these two. It may likely to be Nasarawa. To sai in sa Nasarawa. To daga nan sai state of origin. Misali ina ne state of origin? Ni state of origin ɗina Yobe ne, to sai in saka. Ko kuma state of origin ɗinka misali in ba Yobe ba ne sai ka saka, ko Borno ne misali sai ka saka. Kuma dai wane gari ne dai sai ka saka state of origin ɗinka. So bayan ka saka state of origin, misali Bauchi sai ka sa. Bayan ka saka daga nan sai ka zo ka kan misali local government of origin, shi ma koma meye ne dai whatever, misali sai ka zo ka zaɓa. In ka zo ka zaɓa can just be zai iya zama kowanne, misali Dambam, duka kowanne, ko kuma cikin garin Bauchi, duka za ka iya local government ɗinka dai sai ka sa. Daga nan sai nan wajen employment status. Shin kai ma'aikaci ne, kana aiki ne, ko kuma you are retired, ka yi retire? Na farkon nan yana nufin retired, na farko mai green a kan shi nan yana nufin retired, wato babu kayan retire. Na biyu employed, wato kana aiki yanzu hakan nan. Na uku self-employed, aikin kanka kake yi ko kuma kai business owner ne, wato kai ɗan kasuwa ne, sai ka saka. Na huɗu student, kai ɗalibi ne. To kowanne dai sai ka saka. Ni dai na fi tafiya da self-employed, duk da ma ina aiki a ƙasan wani kamfani, amma dai business owner nake sakawa saboda a gaba na san zan iya barin aikin nan ai ko da yaushe in dawo mai da hankali akan kasuwanci na kaɗai. So shi yasa nake sa business owner ko kuma self-employed na ukun nan. Sannan sai investment objectives ɗinka. Wayannan su they are optional amma za ka iya ticking. Na farko suka ce to keep my money safe. Dan ka kawai kai saving, ka bayar da kuɗinka safe kar a wani charges ko wani abu ya dame ka. Na biyu to grow my money, ka bunƙasa kuɗinka, wato kana samun riba da shi kenan. Sannan na uku to earn a steady stream income, wato kake earning ɗin wani kuɗi da zai ke zuwa maka ko da yaushe. Kamar misali kamar wani salary misali za ka iya saka wannan ma. Sannan to save for retirement. Na huɗun nan ka yi saving ɗin kuɗi saboda Retire. Kar ka zo ka yi retire kuwa ba ka yi investing a komai ba, ya zo ya zama maka damuwa. Ba ka da wani saving, ba ka da hanyoyin samun kuɗi. Wanda da yawa failure da wasu mutane suka yi shine a wajen retire ba su tsaya sun yi investing ɗin kuɗi ba. Amma wasu iyayenmu kuma da yawa sun yi haka. Sai dai kawai lokacin su abubuwan ba a yi digitalizing ɗin shi kalan waɗannan da su zo maka da sauƙi ba. Wanda su sai ka je sai sun je sun wahala a banki da sauransu suke samu. To a nan dai ka ga save for retirement misali. Sannan a ƙasa akwai to meet financial goals. Wato in ka saka wani kana da wani target misali da za ka biya ko school fees, wato kuɗin makaranta kenan, ko wani abu makamancin haka dai da za ka yi amfani da shi ta wajen biyan wannan buƙatan naka. So shine dai musamman in ka saita kana so ka biya kuɗin makarantar yara ko wani abu. Dama shi ana saka hannun jari da sauransu nan. Wani lokaci daga sanda Allah ya baka ɗa, tun daga nan za ka fara masa investing da kaɗan da kaɗan kana saya masa hannun jari. Kafin yaron nan ya girma ya zo wani zai takura maka da biyan kuɗin makaranta, ka tara masa kuɗin registration ɗin shi da su waye ɗin nan, kuɗin yana bunƙasa. To haka ake yi dama mutanen da suke da system. To sai kana saving ɗin kuɗin da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan kana siyan hannun jari. Hannun jarin yana bunƙasa, yana ƙara girma, shi ma yaron yana girma. A lokacin da yaro ya girma babu ka gama tara duk wani kuɗin da zai yi makarantun shi su waye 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 ɗin nan. To za ka kalla rayuwarka ta fi tafiya stable, normal. So su ne wannan dai status ɗin. Sannan na biyu kuma akwai investment experience. Shin kai sabo ne ga investing ɗin ko kuma kana da experience ka taɓa yi? Shi ma wannan sai ka zaɓa ɗaya cikin biyu. Za ka iya ɗaukan na farko, za ka iya ɗaukan na biyu. Amma dai tunda kai sabo ne sai ka ɗauki na farko. I'm new to investing ɗin nan, sai ka ɗauki na farkon. Sannan sai risk tolerance ɗinka. Wane kalan wato kasada za ka iya ɗauka? Za ka iya ɗaukan duk wani babban kasada? In za ka iya sai ka bar high ɗin nan na farko. Idan kuma medium ne ba za ka iya ɗaukan babban kasada ba sai ka ɗauki wannan na biyun nan. Sannan kuma idan low kai kwata-kwata ba ka iya ɗaukan risk. Risk ɗin ka wato kasadan da kake ɗauka ɗan kaɗan ne, sai ka bar na ukun nan. Mu dai risk takers ne, saboda haka na farkon muke ɗauka. To dan komai mu za mu iya yi. Duk abin da zai faru ba wani jin shi gaskiyar magana ni na tara dai zan yi ba saboda I have maybe experienced something like wannan ɗin a baya. Saboda haka so kaga akwai advantage da dai in kai trader ne da sauransu. In ka gama nan shikenan sai ka danna kan ka gama saka koman ka normal, komai haka yake intact. To sai ka taɓa kan save ɗin nan and continue. So shine abin da za ka yi don ka wuce mataki na gaba.